Na buɗe sirri, na tona sirrin ke ce muradina, zama uwa ga 'ya'yana.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hajiya tana sanarwa da Aliyu gobe BY Mika'il zai zo su gana da shi. Yake ce mata shi ba shi da lokaci, kawai su gana. Tashi ya tafi shashin sha, ko ganin gaban shi baya yi. Da ƙyar ya kai kansa sashinsa, zuciyarsa na tsananin ciwo da ƙuna. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A falonsa ya samu Sama kwance bisa sofa. Ganin shigowarsa ya sa ta miƙewa ta isa gare ta, tana tambayar lafiya. Ganin yanayin da ya shigo ba haka ya fita ba. Sake idanuwansa ya akan ta yana mai riƙo hannuwanta tare da damƙe yatsunta cikin nasa. Ƙoƙarin saita kansa yake tare da ƙaƙaro murmushi yake na faɗin, "Me kika gani Sama? Ba fa komai." No Aliyu, ya zaka ce babu komai? Dubi fa yadda yanayinka ya sauya. Hala daga shashin Hajiya ta taka ce ta ɓato ranka ko? Sama ta yi magana tana tsare shi da idanu. Haba Samha, Hajiyan ce za ta ɓata min rai? Na ce babu komai ko? Kin sani ba ni son nacin tambaya. Tunda na ce babu komai ne babu ko? Okay? Aliyu ya magana ransa a ɓace. Ganin haka ya sa Sama narkewa tana faɗin, "Okay Aliyu, ya wuce to." Sakin hannunta ya ba tare da ya ce uffam ba, ya nufi bedroom ɗinsa. So yake ya ɗan watsa ruwa a jikinsa ko zai rage jin raɗaɗin da yake damunsa a zuciya. Hakan ya sa ya cire kayan jikin shi ya nufi toilet. Ya fito ne ya samu Sama bisa gado zaune riƙe da waya a kunnenta, da alamu tana amsa kira ne. Wuce ta yayi kintsa kansa cikin singlet da three-quarter, sai tashin ƙamshi yake ta ko'ina a jikinsa. Kusa da Sama ya zauna bayan ya hau gadon, ganin ta gama amsa kiran ne ya sa shi duban ta yana faɗin, "Sama, please, tashi ki haɗo min ruwan shayi da wainar ƙwai, ba zan iya cin komai ba ban da su." Ya ƙare maganar idanuwansa na kanta kamar yadda ita ma nata idon ke kansa. Tana shaƙar ƙamshinsa mai haifar da nutsuwa da shauƙin sansa a zuciyarta. A hankali ta kai kansa bisa ƙirjinsa cikin shagwaɓa take faɗin, "Kai Aliyu, ga abinci can bisa dining Samuel ya shirya, ba za ka rasa abu marasa nauyi da za ka iya ci ba. Kuma ka sani dole akwai kayan shayi a gurin. You know my condition Aliyu, ba wani lafiya ce da ni ba fa." Ta ƙare maganar da wani yanayi. Tura kanta ya cikin ɓacin rai, dama ya lafiyan giwa. Yana cikin ɓacin rai da kishin Hurayya. Cikin ɗaga sautin murya ke faɗin, "Look Sama, za ki tashi ki haɗo min abin da na buƙata ko in tashi in haɗo da kaina? Kar ki yarda ki faɗa min maganar banza. Wani condition kike ciki? Ciki na da ke ko kuma ciwon kan da ya daɗe da sakin ki shine condition ɗin? Shikenan ni ban isa in saki abu ba sai kin ƙirƙiro abin da zaki ɓata min rai iye?" Ya ƙare magana yana jifanta da wani wulaƙantaccen kallo. Ita kam Sama ko a jikinta, illa ma bakin da ta tunzuro tana faɗin, "Okay Aliyu, kwantar da hankalinka. In dai shayi ne da ƙwai bani minti 20 in sa Rebecca ta haɗo ma. Okay? Tashi ki fita ki bani guri tun baki iddasa tunzura zuciya Aliyu ba. Idan har ban isa ki haɗo min da kanki ba, kada ki kuskura ki sa wata banzar mai aiki, kina ji ko? Oya, get out from my sight." Ya magana cikin tsawa. Hakan ya sa Sama miƙewa tana duban sa. Ganin yadda ya hasala ya sa ta ficewa. Ko wayanta bata tsaya ɗauka ba. Tana jiyo tsakin da Aliyu ya saki tamkar zai tsinke harshensa. Hakan ya sa ta nufa kicin ɗinta don cika umarninsa. Domin ba ta jin za ta iya jure fushinsa, masifansa da fushinsa a wannan daren da take kwaɗayin kasancewa tare da shi. Aliyu kuwa bayan fitar ta kwanciya yayi tare da jingina kansa jikin gado. A fili yake faɗin, "Oni Aliyu, kai shawari sai ne zan samu cikakkiyar farin ciki a rayuwar aure na?" Tunawa yayi da wai gobe Barista Yazid za su kasance da Hurayyansa. Ya sake ɗaga hankalinsa, ya zai yi da soyayyar Hurayya? Me yasa Hajiya take so ta yi masa shamaki da yaƙinin da yake shirin yi da BY Mika'il? A yadda yake ji zuciyarsa na tunzura shi da ya je dukka kawai ya zayyane wa Inna Habiba halin da yake ciki akan Hurayya. Ya tabbatar ita kaɗai ce a yanzu za ta iya yin abin da zai mallaka masa Hurayya, ko tana so ko ba ta so. To amma ya tabbata Hajiya za ta yi fushi da shi idan ya aikata hakan. Lumshe idanuwansa ya tamkar hawaye su zubo haka yake ji. Wani masifaffen santa da kishin BY haɗi da zazzafar tsanarsa ke rufe zuciyar Aliyu. Ƙarar buɗe ƙofa da shigowar Samha ne ya sa shi buɗe idanuwansa ya sauke a kanta. Hannunta ɗauke da ƙaramin tire da ta ɗoro abin shayi da plate da ta zubo soyayyen ƙwai. Ta ajiye kusa da shi tana mai zama ita ma. "Aliyu, tashi ka ci please. Da kaina ne komi, sorry my Aliyu." Sama ta faɗi tana shafo fuskarsa da hannuwanta. Kamar ba zai tashi zaune ba, sai kuma ya tashi yana jefa mata harara. Murmushi ta ɗauki plate ɗin egg ɗin ta ɗora a cinyarta. Fork ta ɗauka ta gutsuro tare da kaiwa bakin Aliyu. Tana shigar da idanuwanta cikin nasa, tare da langaɓar da kai irin ya tausaya ya amsa ɗin nan.
Ta koyi nasara domin a hankali ya buɗe bakin ta saka masa. Haka ta dinga bashi haɗi da shayin yana sha har ya kau da kai alamun ya ƙoshi. Sannan ta aje cup ɗin da plate bisa side drawer. Miƙewa ya nufi toilet wanko bakinsa ya fito. Kusa da ita ya sake kwanciya ba tare da ya ce da ita uffam ba, domin ba ita ce a gabansa ba. Hurayya kurum yake hangowa, ita ke masa gizo. Kwanciya sama ta yi a jikinsa da kai harshenta bisa bakinsa, ya yi saurin dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Ta riga da ta san duk wani weakness ɗin Aliyu ta wannan fanni, don haka bata wahala ba wajen dagula lissafinsa. Tuni ya fara maida mata martani, duk wani saƙo da take aikawa gangar jikinsa da shi suka lula wata duniya ta daban da baki ba zai iya faɗi ba. Washe gari tun ƙarfe 10 Aliyu ya bar gidan, ko kaɗan bai shiga shashin Hajiya ba, domin bayi so ta sake ɗauko masa maganar zuwan Yazid Mika'il, wanda yake jin tsantsar tsanarsa a cikin zuciyarsa. Hakan ya sa ya ficewarsa duk da irin yadda zuciya da ruhinsa ke son saka fuskar Hurayya a idanuwansa. Da Irshad suka fara haɗuwa a gidan Alhaji Falalu, inda a nan ne za su zauna da baƙin da suka yi daga Ghana don ganawa. Gefe guda Aliyu ya ja Irshad suka keɓe. Fuskarsa ɗauke da matsanancin damuwa yake duban Irshad ɗin yana faɗin, "Ya baba, wai me ake ciki ne akan binciken da na saka akan guy ɗin da ke son Hurayya? Hajiya ta matsu ta ji ko jiya maganar ta yi min, gayan fa ya riƙe wuta, lallai sai ya raba ni da farin ciki na Irshad. Wallahi na tsane sa, ko sunansa bana son ji. Yanzu haka maganar da nake maka yana nan, yau zai shigo Gombe. Ka faɗa min ya zan yi da soyayyar Hurayya? Ta ya zan iya rabuwa da santa da ya riga ya zame min jinin jikina? Irshad, idan har guy ɗin nan ya yi nasarar raba ni da Hurayya, to bana jin zan iya ci gaba da rayuwa cikin farin ciki." Aliyu ya ƙare magana cikin damuwa, idanuwansa sun canja launi. "Calm down Aliyu, bana son jin kana furta irin waɗannan kalamai. Ka yi haƙuri ka sake baiwa Allah lokaci, ka ci gaba da addu'a. Aliyu, shine kaɗai makamin da zaka riƙe. Kada ka zama cikin mutane masu furta mummunan furuci don Allah ya jarabci zukatansu. Aliyu, ina son ka da Hurayya, ina so ka mallake ta ko don ta share ma hawayen da sama ta kasa share ma. Ina so ka mallake ta ko don ka sami cikakken farin ciki. Ina so ka auri Hurayya ko don ta maka biyayya irin wadda sama ke gazawa, ta baka cikakkiyar kulawa da miji ke buƙata a gurin mace ta gari. Amma Aliyu, hakan ba zai yi ba har sai Allah ya ce ita ce rabonka. Idan ita ce matarka za ka aure ta Aliyu. Amma a yanzu ka sani idan soyayyarta na daga cikin jarabawarka ne, dole ka amshi hakan da hannu bibbiyu, domin Allah kan jarabci bayinsa ta hanyoyi da yawa. Ni dai a matsayina na amininka ina baka shawara da ka bi abin da Hajiya ta ce, ka haƙura da Hurayya, ka ba ta dama ta samu cikar burinta a matsayinka na yaya kuma uba da Hurayya ke maka kallo. Ka yi mata addu'a na ka taya ta neman zaɓin Allah. Idan Yazid alkhairi ne ga rayuwarta, ka roƙi Allah ya bata shi tunda shi take so. Kai kuma Allah ya cire maka santa ya musanya maka da mafi alkhairi. Idan Yazid ba alkhairi ba ne ga rayuwarta, Allah ya musanya mata da kai. Idan kai ɗin ne alkhairi ga rayuwarta, sai ka ga Allah ya kawo mafita cikin sauƙi. Ka zama mai tawakkali Aliyu, ka zama jarumi mai danna damuwa da mai da al'amuransa ga Allah. Kada ka bari soyayya ta zama silar wargaza tawakkalinka Aliyu. Ka daina sa ma zuciyarka idan ka rasa Hurayya wani abu zai iya samun rayuwarka ko lafiyanka. Hakan kuskure ne, bai dace da musulmi ya ringa faɗin hakan ba. Kafiri wanda bai yarda da ƙaddara ba shine aka sani da yin haka. Please and please Aliyu, ka danna zuciyarka akan soyayyar Hurayya. Yazid Mika'il mutum ne na gari kuma nutsatstse. A iya binciken da na akan sa ban sami wani mummunan abu da zai iya hana a bashi auren Hurayya ba. Mahaifinsa kanshi an shaida shi mutumin kirki ne mai ɗimbin alkhairi da taimakon marasa ƙarfi. Ta haka ka yi addu'a kawai, soyayya daban, mallakar abin da kake so daban Aliyu. Sau da yawa Allah kan jarabci zukata da matsanancin soyayyar wani abu, amma ba don ya mallaka musu shi ba, sai don a gwada cikar imaninka da tawakkalinka. Irshad ya ƙare magana yana dafa kafaɗun Aliyu, wanda yake jin dukkanin maganganun Irshad na ratsa shi. Tabbas, samun amini na gari da zai dinga tunasar da kai Allah, yana faɗa ma gaskiya komai ɗacinta kamar Irshad, abu ne mai wahala. Maganganunsa sun yi masa ƙuna a zahiri, domin wani sashi na zuciyarsa na son sanar da shi kamar Irshad ɗin bai damu da halin da zai shiga ba ne idan ya rasa Hurayya. Sai dai can cikin zuciyarsa ya sani gaskiya ce tsagwaranta Irshad ɗin ke sanar masa. Dama an ce gaskiya tana da ɗaci. Dukkanin abin da Irshad ya faɗa masa gaskiya ne. Wataƙila shi irin tashi jarabawa kenan akan mace. Allah ya sani ba zai iya kwatanta yadda yake ji akan Hurayya ba. Aliyu, ka yi shiru. I'm very sorry Aliyu. Wallahi ni da Hajiya masu tsananin ƙaunar ka ce, kuma muna maka fatan ka mallaki Hurayya. Sai dai abin da muke so ka yi a yanzu, hakan ne ya dace Aliyu.
Idan muka ce za mu bi son zuciya gurin mara maka baya ka mallaki Hurayya, tabbas za mu shiga haƙƙinta ne, za mu raba ta da abin da zuciya ke so, za mu zama cikin mutane azzalumai masu son kansu kaɗai da farin cikinsu. Hurayya za ta dinga mana kallon mutane masu son kansu, masu son su yi amfani da alkhairin da suka yi a baya don su cimma burinsu a gaba. Ka yi haƙuri mu bi komai a hankali, Aliyu. Mu yi addu'a Allah ya mana zaɓi, please Aliyu. Da ƙyar Aliyu ya iya ɗora idanuwansa a kan Irshad. Bakinsa ya mutu tamkar yadda jikinsa ya matuƙar yin sanyi. Fuskar Hurayya ke hangowa a cikin zuciyarsa lokacin da take sanar da shi Yazid Mika'il shi kaɗai zuciyarta ke so, lokacin da take jaddada masa matsayinsa a zuciyarta da yadda ta ɗauke shi. Bai iya furta komai ba illa hawaye da ke sauka a hankali daga idanunsa. Irshad jikinsa ya matuƙar sanyi. Tabbas Aliyu yana cikin jarabawar so mai wuya akan Hurayya. Hakan ya sa shi ci gaba da lallashin Aliyu da kalamai masu daɗi, haɗi da nasiha masu kwantar da hankali. Har ya samu ya dawo da nutsuwa. Aliyu sai gashi kafin Alhaji Falalu su iso, Aliyu yana murmushi suna hira da Irshad ɗin akan harkokin business ɗin da suka tattauna. Ɓangaren Hurayya kuwa tun ƙarfe 11 take kai kawo a kicin ɗin Hajiya. Abinci take shiryawa na alfarma, haɗi da lemuka, Iya na taya ta da wasu ayyukan. 12:30 suka kammala komai tare da shirya komai a room ɗin da za ta sauƙi BY Mika'il. Hajiya na lura da farin cikin da Hurayya ke yi tun ɗazu da zuwan masoyinta. Jikin Hajiya ke sake yin sanyi idan ta tuno yadda soyayyar Hurayya ke wahalar da tilan ɗanta Aliyu. Yayin da ita Hurayyan ta yi nisa a son Yazid Mika'il. Allah kenan mai yin yadda ya so, haka Hajiya ke faɗi a zuciyarta. Hurayya ce ta fito hannunta ɗauke da kayan da za ta yi amfani da su. Ta dubi Hajiya tana faɗin, "Hajiya, za ni part ɗin Anty Samha na shirya. To a can kuma za a yi kwalliyar tabbas sirikin nawa don kada in gani in kwafi irinsa, idan ya gani ya ce ya fasa da ke zai yi." Hajiya ta yi magana cike da solaya irin ta jika da kaka tana dariya, yayin da ita ma Hurayyar dariyar take har da riƙe ciki. Kafin ta tsaida dariyar tana faɗin, "Kai Hajjaju, wallahi kin bani dariya, ai ke ma kin san ni kaɗai ce zai ɗauka. Bari in je dai in yi kwalliyar sai na zo ki yaba kafin shi." Ta ƙare magana tana rufe idanuwa da kayan da ke hannunta. "Ke tafi can ja'irar ɗiya, har wani rufe ido kike yi?" Hajiya ta yi magana tana dariya. Hurayya ta yi saurin ficewa ita ma tana dariya ta nufi sashin Samha domin shiryawa. Ƙarfe 2 Barista Yazid Mika'il da abokinsa TY Maska suka iso. Waya BY Mika'il ya wa Hurayya yana sanar mata da shigowarsu. Cikin mintuna kaɗan ta fito cikin shirin riga da skirt na wani voile lace red and black. Sosai kwalliyar da ta yi ya ƙayatar ta kowane fanni, ta kyau har ta gaji. Tunda ta fito ta tunkaro su, idanun BY da abokinsa TY Maska ke kan Hurayya. Kowannensu yana yaba irin kyawu da cikar halittar da Allah ya mata baiwa da shi. Murmushinta mai ƙayatarwa ta sakar musu a lokacin da ta ƙaraso gare su. Tana musu barka da isowa. Tana gaba suna binta a baya har zuwa ɗakin da za su yi masauki, wanda aka kammala komai na tarbarsu a ciki. Zaman su ke da wuya bisa kujerar ɗakin, Hurayya ta fara gaida su cikin cool voice ɗinta. Idanuwanta na kan gogon nata wanda ya gama haɗewa cikin riga da wando na wani haɗaɗɗen material mai shegen kyau. Ba ƙaramin kyau ya ma Hurayya ba. Shi ma amsa gaisuwar nata yake na ƙarewa shigar jikinta kallo. Ji yake tamkar ya je ya rungume ta jikinsa, ƙila ya samu sassauci cikin zuciyarsa. Gaskiya BY kai mai sa'a ne wallahi. Ban yi mamaki da lokaci guda da ka rikice za ka yi aure ba. Irin wannan kyakkyawar balarabiya da ka zaɓo, gaskiya na yaba. Ni ma idan tana da ƙanwa ina ciki wallahi. TY Maska yi magana cike da zolaya yana murmushi. Dariya Hurayya ke yi ƙasa-ƙasa tana duban TY Maska, kafin ta maida kallonta ga Yazid Mika'il wanda ya narkar da idanuwansa cikin nata yana faɗin, "Kai fa baka da mutunci TY, to mu kaɗai muke ba ta da ƙanwa, sai ka je can ka nema a gaba. Ko my forever." Ya ƙara magana yana kashe mata idanuwa. Wannan karan murmushi kawai Hurayya ta tana miƙewa zuwa ga ƙaton center table ɗin da aka shirya abincika. Lemuka da ruwa ta fara gabatar musu haɗi da snacks. Zama ta bayan ta zuba ma sahibin nata tare da miƙa masa cup ɗin. Tamkar ya haɗe da hannuwanta haka yake ji kurin amsar cup ɗin. Ƙamshinta mai matuƙar sanyi da daɗi ne ya sake cika ƙofofin hancinsa. A hankali ya kai cup ɗin bakinsa ya kurɓi lemo tare da ajiye kofin yana faɗin, "Baby, na ga kullum sai wani sake kyau kike tamkar ba school kike zuwa ba. Ko irin ɗan canzawan da ake idan ana zuwa school baki ba. Sai ma fresh da kika sake. Gaskiya my forever ke ɗin ta daban ce." BY ya magana ƙasa-ƙasa tamkar mai yin raɗa kasancewar suna kusa da juna ne da Hurayya. Hakan ya sa ta iya jiyo me yake faɗa har ta yi murmushi. Na ga alama.
Ka ɗauko ni ne kawai don ka dinga tada min hankali da salon love ɗinka na munafurci. Maganan ma ƙasa-ƙasa ake don kar na ɗauki haske. To bari in koma daga mota in ba ku guri ku sake. Cewa TY Maska yana ɗaukan goran table water tare da miƙewa tsaye. A'a ba mana, ka yi zaman ka, ka ƙyale shi. Cewar Hurayya cikin siririyar muryarta tana duban TY Maska wanda har ya soma takawa don barin ɗakin. Rabu da shi kin ji my forever. Ni na fi son hakan tunda shi ɗin ɗan sa ido ne. Oya je ka, sai na neme ka. Cewar BY Mika'il yana jifan abokin nasa da murmushi. Fitan TY Maska ke da wuya Yazid ya kamo kujerar da Hurayya ke zaune a two-seater. Ƙamshinsu ne ya haɗe guri guda ya bada wani daddaɗan ƙamshi. Idanuwansa a kanta yake sosai yana faɗin, kin san meye ne my forever? Wallahi duk na ƙosa ki zama mallaki na. A yanzu soyayyarki ta hana zuciyata sakat. Burina kawai ki zama mallaki na. Ki dinga haifa min kyawawan yara masu kama da ke baby na. Yayi maganar cike da shagwaɓa tamkar wani mace. Kunya ne ya rufe Hurayya, hakan ya sa ta hararansa tana faɗin, za ka fara ko my pure heart? Kai ka san ina kunyar ka sosai ko? Ta yi magana cike da salon shagwaɓarta da ke sake narkar da zuciyar BY Mika'il. You see, ai shi yasa duk na ƙosa in ganki cikin gidana. Kin zama mallaki na ko na fara rage wannan kunyar domin bani son ta. Sai kaɗan don kar a riƙa ƙwarata da ita ehe. Yazid Mika'il ya yi magana yana dariya ganin yadda Hurayya ta zumbura ƙaramin bakinta da ya sha jan baki. Ganin zai tasa ta da zolaya ne sa ta miƙewa a karo na biyu domin gabatar masa da abinci. Har ta yi serving ɗin shi ta kawo masa, idanuwansa na kanta. Tafukan hannunta ta haɗe su ta yi tafi a fuskarsa tana faɗin, hey my pure heart, wannan kallo haka? Ajiyan zuciya ya sauke yana faɗin, ba za ki gane ba ne my forever. Ke ɗin ce idan kina gabana gabaki ɗaya susucewa nake in shagala da kallon ki. Ban san da wani kalma zan yi amfani gurin sanar da ke yadda kika mallake zuciyata baki ɗayanta ba baby. To na ji, zigan ya isa haka. Yanzu ga abinci nan ka ci, bari in kai wa abokin naka nasa tunda ka kore shi ka hana shi zama. Hurayya ta yi magana tana langaɓar da kanta. No my forever, bari in kai masa wannan, ke ki sake zuba mana wani mu ci tare. Dan ni yau ke za ki ciyar da ni. Yazid Mika'il ya yi magana yana kashe mata manyan idanuwansa. Shi ya fita kai wa TY Maska yayin da Hurayya ta sake zuba wani a plate ta kawo ta aje. Ko da ya zauna ɗaukan plate ɗin abincin yayi ya aje a tsakiyar kujerar. Yana kallon ta cikin ido yake faɗin, oya bismillah, feed me my forever. Ko in bar miki abincinki. Kallonsa take ta buɗe baki tana faɗin, oh my God my pure heart. Please ka ci don Allah, ban iya ciyar da manya abinci ba. Ni ma da ƙyar nake ciyar da kaina. Ta ƙara magana tana murmushi wanda ya sa Yazid darawa yana faɗin, lallai my forever. Kin cika wayo. Anyway kaɗan zan ci tunda ba za a ciyar da ni ba ana kunyata. Baƙauyiya kawai baby na. Eh na ji ɗin dai, a ci a bani plate ɗina. Kuma duka mutum zai cinye, in ba haka ba yanzu in fara kukan shagwaɓa kuma dole a rarrashe ni. Hurayya ta yi magana cikin wani irin tone na ɗaukar hankali. Ba ƙaramin sake narkar da zuciyar Yazid Mika'il take ba. Ashe dai yarinya haka ta iya shagwaɓar tsiya da iya tsara kalamai. Ya gama aminta shi kaɗai ne a zuciyar Hurayya. Hakan ya sa shi jefa wani irin farin ciki a zuciyarsa. Sai da suka kammala tsaf, Hurayya ta yi musu jagora zuwa sashen Hajiya Maryama inda suka zube cikin ladabi da girmamawa suka kwashi gaisuwa. Kamar yadda Hajiya ke amsawa cikin farin ciki tare da yaba ladabinsu, tamkar ba matasan zamani marasa kunya ba. Kaga sun gaida surukai idanuwansu ƙyar a kansu. To waye mai shirin zama sirikin nawa a ciki? Cewa Hajiya Maryama tana duban Hurayya da kanta ke ƙasa alamun kunya take ji. Tiwa Maska ne ya nuna mata Barista Yazid da kansa ke ƙasa yana wasa da zoben zallan azurfar da ke yatsunsa. Masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi to. Cewa Hajiya tana sake ƙare masa kallo tare da yaba kyawunsa da nutsuwarsa a yadda take hangowa. TY Maska shine mai ma Hajiya bayanin buƙatunsu na son a basu dama iyaye su turo domin tsaida magana. Na Hajiya Maryama ta sanar da su babu damuwa, za ta yi magana da mahaifin Hurayya in ya so sai su je can Dukku don neman auren domin a bashi haƙƙinsa na uba kamar yadda shari'a ta tsara. Godiya sosai suka yi tare da yi mata sallama bayan sun ajiye mata rafar 100,000. Cikin faɗa Hajiya ke faɗin, kul kar mu yi haka da ku, zo maza ku ɗauki kuɗin ku. Ta bari tana kallon TY Maska yayin da Yazid ya saurin ficewa ya barta da TY na roƙonta akan ta amshi kuɗin. Su albarka kawai suke nema daga bakin da. Ta yi Hajiya ta haƙura bayan Hurayya ta sanya baki gurin nusar da ita ba a san mai da hannun kyauta baya. Daga nan shashin sama ta kai su suka gaisa. Nan Yazid ya ci karo da Hibballa tana wasa. Ganin Hurayya sun shigo ya sa ta rugowa ta ƙanƙame ta tana faɗin, Anty Hurayya, tun ɗazu nake neman ki shine na zo gurin Mommy ban ganki ba. Ayya my sweetheart, to ai gani yanzu baki gaida uncles ɗinki ba. Hurayya ta yi magana tana nuna mata su BY da ke kwasan gaisuwa gurin Anty Samha.
Gaida su ta cikin muryarta mai cike da shagwaɓa ta yarinta. Tiyoyi Maska ne ya riƙo hannuwanta yana amsa gaisuwar yarinyar. Ta yi masa kyau, gani ya tana kama da Hurayya ma. Shi ma Yazid idanuwansa na kan Hibballa. Yarinyar ta shiga ransa lokaci guda. Yana son ya ga kyawawan yara masu wayo kamar ta. Basu bar part ɗin sama ba, ita ma sai da suka zuba mata 50,000 wai a siya ma Hibballa chocolate. Godiya ta ko kaɗan ba ta yi kawaici ba, domin ta san akwai abun, ba wai na dagiya suka yi kyautar ba. Tsaye Yazid Mika'il ya yi bayan sun fito daga shashin Samha. Tiwaye Maska ya gaba abinsa, hannunsa ya sa a ƙirji ya harɗe tare da tsira mata narkakkun idanuwansa yana faɗin, "My forever, shi nake tamkar kar na barki, ɗauke ki na tafi da ke Bauchi. Gaskiya ban gaji da ganin wannan pretty fuskar taki ba, ban gaji da jin daddaɗin muryarki ba baby na. Please faɗa min kalma ɗaya da zan ta maimaita ta har na isa Bauchi, please my forever." Murmushi ta tana faɗin, "Ka cika rigima my pure heart. Ina sha koyaushe zukatanmu suna tare dare da rana muna manne a waya. Hakan kaɗai bai isa ya rage wani kaso a kowane ganinsa da zaka ba iye. Ni ma daurewa nake my pure heart, amma ban gaji da ganin ka ba." Ta yi magana cike da shagwaɓa mai karya zuciya. "My forever, ni dai faɗa min, bani son wani wayo. Oya, ke nake sauraro." Yazid ya yi magana yana tsare ta da idanuwa. "I love you my forever. Allah ya kai ku lafiya, tsere min kai my love. Ka gaida mun mom da my sister Kamariya." Hurayya ta faɗi tana kau da kanta ganin irin mayan kallon da yake binta da shi. Ya ji daɗi har cikin zuciyarta domin yau ne karon farko da ta furta tana loving ɗinsa face to face. Wannan kaɗai ya ishe shi ya alfahari da shi. Hurayya na son shi ba da wasa ba. Kurin mota suka ƙarasa inda Tiwa Maska ya dire manyan jakunkuna na tsaraba da suka yi wa Hurayya yana duban ta yake faɗin, "To amaryarmu gashi nan ba yawa, kar ki raina. Kai haba, har da wani ɗawainiya ba? Ni kam da kun bar shi. Hidiman yayi yawa," cewan Hurayya tana kallon BY Mika'il da ke jifanta da harara kafin ya furta, "Okay. To ai sai ki rabar ko ki zuba tunda baki yaba ba." Shagwaba fuska ta tana faɗin, "Sorry for your heart. Ni na isa, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe. Na gode sosai Tajuddin Yarima." Cewan Hurayya tana mai duban ɓangaren sa. "Muke da godiya amaryan BY da ikon Rabbi. Allah dai ya nuna mana lokaci." Cewan TY Maska. "Baby, baki ji an mana addu'a shine dan baƙin ciki ba za ki ce amin ba?" Cewa BY Mika'il yana tsare ta da idanuwansa cike da zolaya. Hararansa tai tana faɗin, "To ba sai ka amsa ba. Kai wallahi ka fiye neman magana my pure heart." Dariya yayi sosai yana duban ta cike da so da ƙauna. Haka suka yi sallama suna ɗaga juna hannu har suka bar compound ɗin gidan. Jiya ta zuwa shashin Hajiya yayin da Bala ya kwaso manyan jakunkunan da aka zube ƙasa ya biyo bayanta da su. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Mu kasance a cikin shiri na gaba.